أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan rana na Litinin. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a yau, wato Litinin, shine sirrin daurin baki. Sirrin daurin baki mai ƙarfin gaske da yardan Allah. Dalilin abin da ya sa muke so mu ba da wannan sirrin, muna so mu ba da shi ne ba don cutarwa ba, domin duk wanda ya nufa ya cuce wani da wannan sirrin, insha Allah ba zai yi aiki ba. Ba yi wa wanda zai cuce wani da wannan sirrin, ba mu yi masa izinin wannan sirrin ba. Don haka idan ya yi ba zai yi ba. Na'am. Mun ba da wannan sirrin ne domin wanda kamar irin waɗanda suka ci basussuka, kuma suna da niyyar su biya amma ba su da abun biya, kuma an takura masu. Irin wanda aka takura masu ɗin nan, suna so su biya amma ba su da abin da za su biya basussukan da yake kansu, kuma an takura masu, kuma an hana su sakat, kuma suna jin tsoro a kai su ga hukuma. Shi ya sa muke so mu ba da wannan sirri mai albarka. Idan ya kasance an biyo ka bashi, kuma kana so ka biya amma ba ka da abun biya, kuma kana da niyyar ka biya amma a lokacin dai ba ka da abun biya kuma an takura maka, kuma kana jin tsoro a kai ka ga hukuma, za ka iya yi wa wanda ya biyo ka wannan bashi wannan sirrin don ka dan samu sukuni har ka biya bashinsa. Shi ya sa muke so mu ba da wannan sirrin, domin mutane suna ta kuka a kan irin wannan lamarin sosai. Na'am. Kuma idan ya kasance kana da wasu ɗan'uwa, kuma Allah ya hore masu arziki, kuma kana neman taimako su taimaka maka, ba su taimaka maka ba, za ka iya yi masa wannan sirrin da niyyan ya baka wasu kuɗaɗe don ka biya buƙatarka da shi. Kuma in dai rance kake so ka nema, za ka iya nema rance da shi a gurin wanda ake so a nema. Amma idan ka san za ka mai da kuɗin, za ka ba da kuɗi idan ka samu. Shi ya sa muke so mu ba da wannan sirri mai albarka. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa, domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan aya mai albarka, wannan ayan da kuke ganin nan, ana rubuta kafa tara, wato qala khsa'u fiha wa la tukallimun, shine ake rubuta kafa tara. Wannan minjayin da kuke gani aka buɗe nan, haka za a buɗa.
Duka kafa taran nan, amma ba rifawa, ba rufe minjayi. Idan aka buɗa shi ba rifa shi, sai an sa suna wanda ake so a yi wa wannan abun sannan za a rufa. Idan aka gama wannan rubutun a kan farin takarda wanda ba shi da zane ake rubuta shi, sai a naɗe shi laya. Idan aka naɗe shi laya, sai a samu busasshen kifin tarwaɗa. Kifin tarwaɗa, amma wanda an riga an gasa shi ya bushe, shi ne ake samowa. Idan ya bushe ɗin nan, za a ga akwai wani tsinke inda ake sa, inda ake riƙe jelar da bakin. Saboda idan aka samu wannan kifin ya riga ya, inda wanda ya bushe sosai ɗin nan, sai a ɗan jiƙa shi. Idan aka tsoma shi a ruwa sai a cire, sai a ɗan bar shi. Idan an bar shi zai ɗan yi laushi, sai a cire tsinken nan. Idan aka cire tsinken nan daga bakinsa da jelan, sai a soka wannan laya a cikin bakinsa, sannan sai a mai da jelan bakinsa, sai a ƙara sa tsinke. Shi kenan. Sannan sai a samu da baƙi da farin zare, farin zare kuma da baƙi, sai a ɗan naɗe shi, a ɗan naɗe shi, amma ba zai riƙe gam ba. Kawai a ɗan kewaya shi da wannan zare guda biyu ɗin nan, a ɗan kewaya shi da shi, a ɗan nannaɗe shi, amma ba zai riƙe shi gam ba. Idan aka yi haka, sai a tafi gurin shuri. A wajen shuri za a je, sai a je a binne shi, amma kafin a binne shi sai ka yi da niyya. In dai kana so ka ɗaure baki ne, sai ka yi da niyya, wane, wannan kuɗin da kake bi na, kar ka takura min har sai na samu. Kar ka ƙara damuna har sai na samu kuɗin na kawo maka. Idan ka abun nan ka dai yi niyya haka ka tofa, sai ka binne shi a cikin shuri ɗin, a cikin shuri ɗin. Kuma in dai kana so ka nema rance a wajen wani ne, ko kana so ka karɓa wani kuɗi a wajen 'yan uwanka, idan ka yi wannan abun, insha Allahu da niyya haka, insha Allahu za ka samu abun da kake buƙata da yardan Allah. Haka ake yin wannan sirrin. Amma da Allah jama'a, kar a ce za a cuce mutum da wannan sirrin. Ba mu ba da shi don a cutar da wani ba. Mun ba da shi ne don ka kuɓuta da kanka daga cin mutunci da zarafi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya yi mana don darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.